Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, muhimmiyar rana mai ɗimbin tarihi a siyasar jihar Katsina. A yau, kamar yadda ka gani, kamar yadda ka sani, an yi zaɓen gwamna da na majalisar jiha ta dokoki. To, kamar yadda dai abubuwa suke nuna, alhamdulahi, ita wannan jam'iyya ta mu ta APC, duk wani result da muke samu yanzu na polling unit, sakamako yana nuna cewa muna kan gaba. Ko a nan inda nake yanzu akwai O13, wannan ta tsohon rumfata, wadda kuma ta haifi wata O38 wanda na je ne zaɓe yau. To, duka ga result ɗin ya zo, wanda duk result da yake fitowa yanzu mun linka jam'iyyar da ke kusa da mu, PDP, sau uku. Akwai wannan abu ne wanda za mu farin ciki da shi kuma mu gode ma Allah.
Mun yi yawo lunguna da kuma karkara, mun ga irin yadda zama cewa mata suka fito kuma suke layi ga wannan jam'iyya. A wani irin shawarwari za ku bayar da cewa a inganta mata idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya kuka nasara?
To, alhamdulillah, dama mu tun da muka zo 2015 mata suna kan gaba wajen zaɓen mu a gwamnati. Kuma tun a wannan lokaci duk waɗansu abubuwa da muke yi, program ɗinmu na gwamnati ya nuna cewa muna sa mata gaba a wajen harkokinmu. Koyaushe za ka ga muna magana, muna cewa ita mace ita ce ginshiƙin gida. In ta samu ta gyaru, ta samu aikin yi ko kuma ta samu wadata, to ita abin da ke gabanta na farko shine 'ya'ya da tarbiyyar yara. Shi ya sanya kuma koyaushe mu tun da farko muke son mu muna kyautata mu mata, kuma programs ɗinmu na mata ne. Kuma shi ma kan shi wannan gwamna namu na gobe, in Allah yarda, shi ma program ɗin shi manya wanda yake magana kyautata mu mata ne.
Ya ka jefa ƙuri'arka?
Eh?
Ya ka jefa ƙuri'arka?
Ya na jefa ƙuri'ata kowa ya sani.
A wayar nake nufi, ka sha wahala ko ta ɗan baka wahala ko
A ai, kamar yadda na ce ma ɗazu, na yi magana da 'yan jarida cewa mun gode ma Allah, ko ina a cikin Katsina, na farko dai a cikin local government ina, kuma kan nan a sauran jiha, duk inda muke jin labari, labari ne mai daɗi. An yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, ba wani matsi, ba kuma wani problem da aka samu. To, muna gode ma Allah. Kuma ni lokacin na je yin zaɓe duka bai kai minti 1 ba, kuma na shiga na yi ne zaɓe.
Wani jinjina za ka yi ma hukumar zaɓe ta ƙasa akan irin tsare-tsaren da su da yin zaɓe cikin natsuwa?
Eh, to gaskiya wannan shirin da suka yi na wannan makon ya fi na makonni 2 ko 3 da ya wuce. Saboda me? Saboda wannan karin sun samu sun fara, an fara zaɓe da wuri. Don akwai wata polling nan a kusa da mu a cikin unguwan nan wadda aka fara zaɓe wajen tun 9:30. Baka ko wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, saɓanin abun da ya faru mako 2 da ya wuce ko mako 3, waɗansu wuraren ma sai bayan ƙarfe 12 aka fara. To kaga yanzu nan mu duka a nan wa'annan polling da ke kusa da nan a tsohon kasuwa da Rafin Daɗi da Unguwar Alƙali, duk mun samu sakamakon zaɓen, meaning that an zo, kowa ya zo ya yi zaɓe kuma ya tafi. Sai dai a halin gaskiya akwai low voter turnout. Ko yanzu ma maganin da nake yi kenan, don na ɗan yi ɗan jadawali haka, na gani kamar na mu dai nan na kusa kusa nan yana nan akwai low voter turnout wajen 30%.